Makauniyar Kaddara, babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbas Zinnira Abdulmutallib, sai dai ita ma ba yin kanta ba ne, ƙaddarar ta ce hakan. Zan baka ainihin tarihin rayuwar yarinyar domin ka fahimci ainihin yadda zancen yake kafin mu kai inda ni nake buƙata. Tamkar AK na gaban Baffa ya shiga gyaɗa masa kansa da ke ƙara ƙarfin sarawa tamkar zai buɗe. Baffa da duk yake jiyo yadda yake sauke ajiyar zuciya a jajjere ya fara bashi labarin rayuwar Zinnira tun daga zaman maman Sadiq a gidansa har haihuwarta da barota da ta zuwa maganar cikin Little ta har yanzu babu wanda ya san waye mazinnira shi. Ita ma kuma tambayar duniya ta ce bata san komai ba akai. Abdulmutallib, ban taɓa zargin ka da aikata barna makamancin haka ba, sai dai zuciyata ta gagara natsuwa akan kamannin yaron nan da kai, musamman a yau da na ji ainihin tarihin samuwarsa. Don haka a matsayina na mahaifinka, don Allah ina roƙonka ka faɗa min gaskiyar abin da ka sani, ko da a ce da ganganci ka aikata zan fahimce ka. Ka ji tsoron Allah, mu tausaya ma rayuwar yarinyar nan, dan kai ma kana da ƙanne ga su nan cike da gidan nan, sannan uba za ka zama wata rana, na tabbata ba za ka so hakan ta kasance a kansa ba. Na baka dama ka je ka yi tunani daga nan zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Na barka lafiya. Baffa ya katsa wayar ba tare da ya jira cewar AK ba, da gaba ɗaya yake jin duniyar na juya masa. Barowar AK gidan su mamma bai fi da mintuna 20 ba ta iso daga ƙasar China, dan har ga Allah zancen fara ya matuƙar gigita ta akan wai Abdulmutallab ya haihu da wata a waje har ma ta ga ɗan. Tsabar tashin hankalin da ta shiga ko gama abin da ya kai ta bata yi ba ta dawo. Dan zancen waya ba zai gamsar da ita ba, gara a zo a yi kuru-kuru. Maganar ta da fara ta ji ya sa ta buɗe ɗakin da ta maida kace-kace ta da fashe-fashe. Rungume ta mamma tai tana lallashi, ita ko kuka take kamar za ta shiɗe, duk ta fita a hayyacinta. Ko tsayawa ta ji ta bakin mama da ke son mata bayani ba ta yi ba, ta kama hannun fara suka fito. Sanin halin ya sa mama ita ma biyo su, don ba ta son yar uwarta ta je ta da zubar da sauran mutuncinta a idon mahaifiyar Kabir, Hajiya Iya, ko don darajar 'ya'yan da ke a tsakani. Su Hajiya Iya duk suna a ɗaki suka dinga jin kwala kiran sunan Abdulmutallab da mamma take yi kamar za ta fasa gidan. Babu shiri duk suka fito, har Zinnira da ke barcin wahala dan zazzaɓin nata bai gama sakinta ba, duk da jikin babu zafi sosai yanzu. Cikin ɗan barcin da ya fara fusgarta na kiɗimar kalaman Baffa da yake ta bita a zuciya da ƙwaƙwalwa yake jiyo muryar mamma na kwala masa kira. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka yi masa matuƙar nauyi, ya yunkura da kyar ya tashi zaune. Jin kamar muryar tata na kusanto ɗakin sai ya saka shi zira ƙafafuwansa ƙasa, ya sauka a gadon gaba ɗaya domin neman riga ya sa, dan daga shi sai boxers a jiki. Jallabiya ya samu ya saka, sannan ya nufi ƙofar ya buɗe hannunsa dafa da kansa da ke sara masa. Mamma da fara na neman danna kai a ɗakin mama da ta ƙaraso gurin kusan tare da Hajiya Iya ta riko mata hannu tana girgiza kanta, tana mata magana da idanu a kanta kama kanta. Mama tamkar uwa ce a gare su, don ita ce babbar yayarsu, ta kuma riƙe girmanta a gare su. Sai dai a yau mamma ba ta jin za ta iya kwantarolin kanta wajen mata biyayya. Za ta yi magana Hajiya Iya da ta yi kicin kicin da fuska don al'amarin fara ya fara ba ta haushi, ta katse ta. Lafiya ko Hindatu irin wannan kwala kira haka? Sai maganar da mata kallo ɗaya ta maida ga AK da ke dafa da kansa yana kallon sa kawai. Mama ce ta yi saurin cewa lafiya lau Hajiya, mun same ku lafiya, ya ƙarfin jiki? Ba fa lafiya ba adda, ni fa kin san ni bana ɓoye ɓoye. Mamma ta faɗa kafin Hajiya Iya ta amsa gaisuwar mama. Kai Hajiya Iya ta ɗan girgiza don ta fahimci halin fara da na mamma suna kamanceceniya. To Allah ya kyauta, Hajiya Iya ta faɗa tana nufar AK. A harzike mamma ta ce, Hajiya zai kyauta ne idan na ji a ina wannan mara mutuncin ya samo ɗa. Auren da kuke kirarin masa ne aka yi masa a ɓoye ban sani ba, ko kuwa a waje ya samar da ɗan ga wata? Cikin sauri mamma ta riƙe hannun mamma, ranta ɓace ta ce, Hindatu, wai ni kam yaushe zaki san kin girma ne? Wani irin kalamai ne haka masu tsauri akan yaro? Hawaye ne suka balle ma mamma. Adda, yaya kike son na yi? Ke ma kin san halin Abdulmutallab, idan ba tauri ne masa ba yanzu zai maida ni sakara, tunda hudubar ubansa ta fara saka shi gani na a banza. Yo in ba a banza yake gani na ba yanzu a ina ya samo ta saboda Allah? Na rantse da Allah a wannan karan sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ba zan taɓa yarda a raba ni da yaro na ba. An ce ba a ƙauna toto ba sai a bar ni da 'ya'yana ba tunda ni na haifi abuna, amma sai bita da kulli ake min akan Abdulmutallab. Karan farko Hajiya Iya ta yi murmushi tana jinjina kanta dan ta fahimci da bihin da ta zo gidan kenan. To lallai tana daidai da haukar ta kuwa. Juyawa ta yi ta kamo hannun Eke da shi ba ma fahimtar mamma yake ba da kyau, sam a rayuwarsa bai son hayaniya. Tada masa da hankali take yi matuƙa gaya, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan yakan so kauce musu gudun shigarsa wani hali. Amma a wannan gaɓar yaya zai yi? Uwa uwa ce, tana da mutunci mai nauyin gaske a gare shi da baki ba zai misalta ba. Sannan ya mata uzuri daga ita har fara ɗin dan ya san su mutane ne masu wahalar fahimtar abu a lokaci ɗaya, musamman abin da ba sa so. Za mu iya zama, Hajiya Iya ta faɗa tana jan hannun Eke. Mamma za ta yi magana, mama ta dakatar da ita. Hannunta ta ja ita ma da watsa mafara da ke kuka har yanzu wani shegen kallon ina tafa kan gigema. Duk zama suka yi ba dan mamma ta so hakan ba. Hajiya Iya da har yanzu take riƙe da hannun Eke ta fara musu bayani akan su ba su mamo duk ba aure da yar kowa ba. Mamakin jiko wallahi dan shege ne. Fara ta kasa Hajiya Iya da ke bayani cikin fashewa da matsanancin kuka. A fasata ita ma Hajiya Iya ta dube ta za ta yi magana suka je fasa ihun Zinnira da ta yanke jiki ta faɗi. A zabura Hajiya Iya da Eke suka miƙe, haka ma mama duk da bata san wace ce ba babu shiri ta miƙe. Fara da mamma kokin tashi suka yi dan sujin daga ina ɗaya ya fito shine babbar damuwarsu. Tuna Hajiya Iya ta mance da jikinta na tsufa cike da sassarfa ta nufi ɗakin don tun zamansa a wajen Khalifa ya janye su Zinnira suka koma ciki. Saurin rufa ma Hajiya Iya baya Eke yayi, hakan ya sa mamma son tsaye da shi amma bai saurare ta ba. A kufuli Fara ta ce, kin gani ko mamma, a cikin 'yan iskan yaran nan ne fa na tabbatar shegen Khalifa ɗin nan ne ya haɗa drama ɗin nan. Yanzu haka ma har da ita tsohuwar nan kafin ta fito. Miƙewa mamma tai tana faɗin, aiho sun yi ta banza, tashi mu je. Ni zan yi maganin kowansu. Yanda suka ce ba sa ƙaunata ni ma ba zan taɓa san kowa ba a cikin su. Lokacin da suka shigo ana ƙoƙarin shafa ma Zinnira da ta suma ruwa, wani irin nan nauyin numfashi ta kawo, sai kuma ta kankama Minal da ke riƙe da ita, jikinta na wani irin rawa. Kuka ta fashe da shi tana faɗin kanta zai fashe, su taimake ta kanta kanta. Hankalin Hajiya Iya ya tashi matuƙa, da ƙyar ta iya janyo Zinnira daga jikin Minal ta maida ta jikinta. Akwai sani sosai tattare mama game da irin waɗannan abubuwan na sama da aljanu da sauransu, don mijinsu da Allah ya marasuwa babban malami ne akan wannan harkar, shi yasa suka koyi abubuwa da dama a gare sa, musamman ita da ta kasance matarsa ta farko tun tana da kuruciya, don ita dama ba a nan London ta tashi ba, a Morocco ne hannun kakarsu. Sai dai ta zo yawo ta koma, har ma aka aurar da ita. Sai dai da yake Allah ya kaddara zamanta a nan bayan rasuwar mijin ta dawo da zama nan din, duk da mahaifiyarsa ta jima da komawa Morocco, ita ma a can ma Allah ya mata rasuwa. Dan ko san da Hinda ta kashe aurenta ta koma London, mamansa tana Morocco, kuma wani dalili ne mai ƙarfi ya maida ta zaman can din dole. Zama ta kusa da Zinnira, ita ma ta riƙo hannunta tana magana a hankali. Jin Hajiya Iya na cewa a zo a kai Zinnira ɗin asibiti a kiɗime. Wannan ba ciwo ba ne na asibiti Hajiya, addu'a take buƙata. Dan al'amari ne kamar na Sammu ko Jinnu. Kallon ta Hajiya Iya ta yi da mamaki ta ce, Sammu kuma Zaliha? Tabbas haka nake hasashe, ta faɗa kanta tsaye tana ɗora hannuwanta akan Zinnira da ke ta jujjuya shi tana kukan zai fashe. Sam Eke baya son wannan abu. Dan kusan ma shine makasudin ɗauko mama da yayi daga Morocco ya maido London. A wani zuwa da ya can ya samu harkokin mijin nata na neman dawowa kanta, shi yasa ya tattaro ta ya maido ta nan. Cikin ƙarfin hali dan shi ma kan nasa ciwo yake masa har yanzu kamar zai tarwatse, ya matso kusa da su. Mama, daga faɗuwa kuma sai a ce Sammu, ita wannan yar yarinyar wa ma zai damu da lamarin ta balle ya bata lokacinsa wajen aikata mata wani sihiri. Kallon sa Hajiya Iya ta dan girgiza kai, muryar ta cike da damuwa ta ce, mu dubba tunaninka kenan. Shi magauci ina ruwansa da kankantar shekarunka, sannan ma hakan zai iya faruwa don kishiyar mahaifiyar yarinyar asabibiya ce, komai za ta iya aikatawa. Kin ga Zaliha, ni dai duba min ita, shi ba komai ya sani ba sai zama cikin masu jajayen kunne. Mama dama ita ba tsayawa ta sauraron sa ba, hannunta riƙe da kan Zinnira take tofa mata addu'o'i. A hankali ta fara rage kukan da take yi tana juya kan a hankali. Cikin abin da bai fice mintuna 20 ba sai ga wani irin nan nauyin barci yayi awon gaba da ita. Sai ajiyar zuciya take saki a jajjere. Khalifa da kamar shi ma zai yi kuka ya kalli su Jamal. To kukan ya isa haka ko ku yi mata addu'a. Hawayensa suka shiga sharewa. Godiya Hajiya Iya ta shiga yi wa mama bayan ta gode ma Allah. Mama da ke murmushi ta miƙe tana faɗin.
Babu komai Hajiya, ai mu ma yar mu ce. Insha Allah idan ta farka muka ga yanda jikin yayi sai a san abin yi. Allah ya bata lafiya, amma bara na baku addu'o'in da za ku yi a bata ta yi ta sha kafin gobe idan Allah ya kai mu. Su ma zame mata su ne ruwa. Ai ko mun gode sosai Zaliha, Allah ya ji kan magabata, kin ji ya raya miki zuri'arki da namu baki ɗaya. Baki mamma ta tabe tana ɗauke kanta, dan ita fa ko a jikinta ma tana kagara su gama kakale kakalensu a zo a gaya mata abin da ya kawo ta. Mama da ta gama karantar ta tsaf tana gama rubuta addu'o'in da za a yi mazannira ta dube ta tana faɗin, Hindatu mu je gida. Adda mu je gida fa kika ce kina tunanin zan bar gidan nan ban ji me ya kawo ni ba. Sosai ma kuwa zaki bar shi tunda ita maganar ai ba guduwa za ta yi ta bar mu ba. Idan yarinyar nan ta samu lafiya sai mu dawo a yi ta a tsanake, dan a yanzu ma babu nutsuwar da zaki fahimta tattare da ke. Baki ta buɗe a hasale za ta yi magana. Mama ta ja hannunta suka fice, Fara za ta bi su mama ta dakatar da ita. Wallahi idan kika biyo mu ko Abdulmutallab na so ko baya so sai na saka shi ya sake ki, tunda ke hankalinki a gwiwa yake. Idan zaki zauna gidan mijinki ki zauna, idan kuma zaki biyo mu ne ki tabbatar kin fito kenan wawuya kawai. Saurin ja baya Fara ta idan mama ta fito musu ne a ainihin shi yasa ita ma mamma ɗin ta gagara cewa uffan. Sai masifa take a zuciyarta kamar za ta hiɗiye harshen ta cikin ciki. Daɗi sosai yake ji akan hukuncin mama, dan shi kanshi a yanzu filin yin nazari yake buƙatar samu akan wannan al'amarin. Allah shine shaidarsa bai taɓa aikata zina da 'yar kowa ba, shi bai ma taɓa ganin Zinnira ba sai a gidansu wannan zuwan, amma gashi baffa kansa zargin yaron nasa ne yake, kai shi kansa da kansa zargin kansa yake dan kamanninsa da yaron abin a duba ne a kuma yi nazari. A yanzu kawai yana ganin shawarar da zuciyarsa ke bashi ya kamata ya bi ko zai fita daga rudanin da yake ciki, daga shi har 'yan uwansa. Miƙewa ya ba tare da ya ce ma kowa komai ba ya fice a ɗakin. Hakan yasa ita ma Fara dafa masa baya, sai dai ɗakin ta ta nufa tana kuka ba nashi ba. Hajiya Iya da gaba ɗaya take jin komai yana mata nauyi a zuciya ta duba Khalifa a sanyaye ta ce, Kabisa Khalifa, ka san Modibba bai iya ɗaukar damuwa da sauƙi ba. A raunana Khalifa ya jinjina mata kansa dan shi ma a ruɗan yake da komai, saboda Hajiya Iya ta bashi takardar wajen maman Sadiq ya karanta ɗazun saboda fitowar sunansa a cikin, ya kuma sanar mata gaskiyar abin da ya sani game da haɗuwarsa da Zinnira. Sai da Khalifa ya sallama a ƙofar ɗakin aka bashi izinin shiga sannan ya shigo. Zaune ya same shi cikin kujerar da ke ɗakin kansa jingine ya lumshe ido da makarinta bai motsa ba daga yadda yake har Khalifa ya zauna a ɗayar kujerar da ke kallonsa cike da tausayin ɗan uwan nasa. Ɗan jim yayi na wasu sakanni kafin ya kasa da kansa cikin lallashi ya ce, yayanmu dan Allah ka kwantar da hankalinka, insha Allah bin komai a sannu zai warware dukkan ainihin zuciya ke hasashe duk rintsi. Wani ɗan murmushi yake yayi yana buɗe idanuwansa da gaba ɗaya launin sa ya canza, sai da ya yi ma Khalifa kallon wasu sakanni kafin ya tashi zaune sosai yana furzar da abin da ya tokare makoshinsa mai ɗaci. Cikin son danna duk damuwarsa ya ce, Besti dama ka santa. Dan kallonsa Khalifa ya alamar wa, idanuwansa ya limshe ya buɗe a kansa kamar ba zai sake tankawa, sai kuma ya furta Zinnira a saman labbansa. A bazata Khalifa ya saki murmushi a ransa ko gulma yake, kai yaya mu kako iya faɗar sunan. A fili kam sai ya gyaɗa masa kai tare da ƙara natsuwa sosai. Na san ta yayan mu, amma sanin na kwanaki 10 zuwa 11 ne kacal idan ban manta ba. A sake ya fara bashi labarin haɗuwarsu. Wannan shine dalilin da yasa na santa yayan mu, ni duk zato na ma tana da aure wallahi. Shi yasa ban wani taɓa mai da hankali akan ta ba. In ma baka manta ba na baka labarin azdan ɗin ai a wancan lokacin, kuma ni a zuwan nan da muka yi ma sai ban gane ta ba saboda duk ta canza. Sai ran da na ga gwaggo maman Sadiq sannan na ƙara tabbatar da ita ce. Ina ta son mu yi maganar ma hakan bai faru ba saboda ciwon gireni. 100% yake ya yarda da Khalifa don ya san bai iya ƙarya ba, tunda suke da shi bai taɓa kama shi da wani abu na rashin gaskiya ba. Zamansa ya gyara da kyau yana furzar da numfashi. Cikin tattara Khalifa da idanu ya ce, miye amsa ta ta ɗazun game da kamannina da yaro? Ƙasa Khalifa ya da kansa cike da jin nauyin gaskiyar abin da ke a ransa. Muryarsa a dakushe ya ce, yayan mu al'amarin akwai rikitarwa. Har ga Allah ba ni da takamaiman amsa don bayan matarka ni ne mutum na biyu da zan iya ba da shaida a kanka. Hakan yasa duk abin da zuciyata za ta iya hasasho min, kwakwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Shawara ɗaya ce shine ai gwaji kawai, maybe hakan ya kawo hasken da kowa zai iya fahimtar bakin zaren. Ka gafarce ni idan na yi kuskure. Murmushi yake ya sake saki mai sanyi yana gyaɗa kansa.
Cikin nuna gamsuwar zantukan Khalifa ya ce, "Shi yasa nake kiran ka bestie, dan mafi yawan tunaninka irin nawa ne. Ina son mutum mai gaskiya da kyakkyawan nazari akan komai, Khalifa. Allah ya maka albarka. Ni ma a raina shawarar zuwa Najeriya nake domin gwada ƙwayoyin halittar mu ni da yaron. Maybe hakan zai sa na iya tuna wani abu da na manta ko samun ƙwarin gwiwar bakin zaren." Khalifa da ke murmushi yana jinjina masa kai ya ce, "Na gode yayanmu, ni zan gode maka idan ka zama ɗan uwa ɗaya tamkar da dubu. Yanzu ka je ka huta kai ma, sai dai bana son ka sanar ma Gireni tafiyata sai na gama shiri zan sanar mata insha Allah nan da awanni 5 zan wuce." Cikin waro idanu Khalifa ya ce, "Yayanmu, in ce sai nan da kamar kwana 2?" Kai kawai ya girgiza ma Khalifa yana miƙewa da murmushi akan fuskarsa. Ganin ya nufi taila shi ma sai Khalifa ya miƙe ya fita cike da tausayin yayin nasu. Ya tabbatar jarumtarsa da ƙoƙarinsa da ƙoƙarin iya shanye damuwa ne kawai ya danna dukkanin halin da yake ciki, amma duk wanda ya san shi ya kalli ƙwayar idanuwansa ya san baya cikin kwanciyar hankali. Tun bayan fitar Khalifa a ɗakin babu wanda ya sake jin ɗuriyar AK a gidan sai bayan awanni ɗaya da ya ambata ma Khalifa na wucewa Naija. Duk da halin da yake ciki na tsananin ciwon kai da na zuciya, jarumtarsa ta shanye kaso mafi yawa. San ba za ka iya hasaso damuwarsa a saman fuska ba, sai dai idan ka masa sanin ƙwarai a kallo ɗaya za ka gano damuwar cikin ƙwayoyin idanuwansa da rauninsu ya bayyana ƙuru-ƙuru. A falo ya samu su Jamal na cin abinci su uku, ya musu kallon nazari ganin yadda suke kowa fuska da damuwa ya ɗauke kansa, sai da ya zo dab da su suka farga da shi saboda motsin takunsa da yawaitar ƙamshin turarensa. Gaishe su suka yi, amsa musu yana wucewa ɗakin Hajiya Iya. Ko da ya shigo bayan sallamar da ya yi bai ji an amsa ba, bai samu kowa a ɗakin ba sai Zinnira da ke kwance tana barci har yanzu. Hanyar toilet sai ɗan duba saboda jin motsin ruwa da alama Gireni ce a jiki. Ya ɗauke kansa yana maidawa ga Zannira, bayan ta kawai yake iya gani, don haka ya taka a hankali zuwa inda ta juya fuskarta. Kansa tsaye ya zuba mata fitanannun idanuwansa cike da abubuwa masu yawa a wannan yinin. Kallo yake mata irin na ƙurilla da bai taɓa mata shi ba. Ya kai tsawon minti 1 da wasu sakanni a haka kafin ya matso dab da ita. A hankali ya ɗan rankwafo kanta tare da kai hannunsa a fuskarta, ya janye mata jelar gashinta da ya zubo biyu da aka yi mata kalaba da ɗan yatsan sama nuniya. Matsowa ya yi ta yi alamar za ta yi juyi, kau da kansa yayi yana ja da baya kamar ba shi ya aikata. A daidai nan Gireni ta fito. "Lafiya ko na ganka da jakka Modibbo?" Juyawa ya dube ta kansa tsaye ya ce, "Zan je Najeriya ne Gireni." "Najeriya kuma akan mito?" "Akan abubuwa da yawa, ki mun addu'a ke dai." "To addu'a kam kullum cikin yi muku ita muke ni da Modibbo. Amma da ka sanar da ni, ni kam da tare muka wuce, dan zaman garin nan fa ya ishe ni." Guntun murmushi yana matsawa inda take, ya kamo hannunta cike da lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri, kin san baki gama ganin likita ba, ni ma ba wani jimawa zan yi ba in gama, 2 days zan yi insha Allah." "To Allah ya sa haka, amma wannan birgitacciyar matar taka tare za ku tafi, dan ba za ka bar mana ita nan ba." Maganar ta ta bashi dariya, sai dai bai yi ba, hannunta ya saki da faɗin, "Matar ta wuce birgitacciya Gireni." "To ai duk birkicewar ta kin iya da ita na sani, kar ki damu, babu abin da zai faru insha Allah." Ya ƙara maganar yana ɗan duban inda Zinnira take ɗauke kansa. Duk da Hajiya Iya bata san manufar tafiyar tasa ba, ba ta so ya tafi ya bar ta a nan ba, amma duk da haka sai ta yi masa fatan alkhairi da gargaɗin karfa ya je ya zaman sa. Shi dai fita ya kawai yana ɗan murmushi, ya san ko me zai yi fara ba za ta saurare sa ba a yanzu, don haka bai bi ta kanta ba don ya bar mata sako a ɗakinsa. A falo ya tsaya ya aika Jamal kiran Khalifa. Babu jimawa kuwa sai gashi ya fito cikin shiri, tare suka fita shi da Jamal da Khalifa ɗin da za su masa rakiya airport. Zinnira bata san da tafiyar AK ba, ko da ta tashi kuma su Khalifa sun dawo gida, kowa ya ji daɗin yadda ta farka normal, sai dai jikinta duk a sanyaye, komai yin sa take kamar mara kashi a jiki. Gashi san bata da walwala. Abinci ma sai da Hajiya Iya ta takura mata sannan ta ci sa, ta sha ruwan addu'o'in da ta yi mata tun ɗazan kamar yadda mama ta faɗa. Ta farka da abubuwa masu yawa a cikin rai, sai dai miskilancin ta da rashin son nuna damuwa akan abu ya shanya kaso mafi yawa, don haka yanayin ya rikide mata kawai zuwa sanyin jiki da rashin son hayaniya. A ɓangaren Farakan, kamar yadda bata fito ta nema kowa ba, babu wanda ya neme ta, sai dai mai aikin ta da ke dan shiga da fita zuwa ɗakin ta lokaci tana kai mata abin da ta buƙata. Ita ma bata san AK ya bar gidan ba sai a bakin mai aikin nata da ya bar masa saƙon cewa ta sanar mata ya bar abu a ɗakin sa. Sosai hakan yayi mafara ciwo, ba don tana tsoron hukuncin mama ba, da wallahi sai ta bar masa gidansa. Bata kira mama ba sai Mamma ba sai Anti Zakiya. Mamma kuma sai ta tura mata text message akan tafiyar AK ɗin, ta kuma tabbatar mata wani kullin AK ya tafiyowa a Najeriya dan ya binne abin da ya shuka akan yaron. Ita ma kanta mamaran ta yi matuƙar ɓaci da tafiyarsa bai sanar mata ba. Hakan yasa ta shiga gaya ma mama rai a ɓace. Murmushi kai mama ta yi a nutse ta ce, "Duk ke kike so hakan Hindatu. Na daɗe da nuna miki tsaurinki akan Abdulmutallab ba shi ke nufin zaki iya raba ta da mahaifinsa ba. Adila mace ce, zaki iya tankwara ta ko ba ta so ta miki biyayya, amma Abdulmutallab namiji ne. Su kuma maza da kike gani kullum tunaninsu daban ne da namu. Suna da saurin hango kuskure idan sun so haka, sai dai su ɗauki mataki ko su bari, wannan zaɓin su ne, don hakan a jinin su yake. Ni ban ga dalilin da zai sa ki ci gaba da damuwa da alakar da Allah ya haɗa ba. Tun ran gini fatin ran zane, kuma da uba ake ado, ke ma kin sani. In ba haka ba, me yasa sanda mama ta koma Morocco kika dawo London kika zauna da daɗin? Ai da sai ki bi ta can ko ta hana ki zama a nan din wajen daɗin. Ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki, idan a matsalar ki da Kabir daban, ki daina ƙoƙarin saka yaran ku a ciki. Hakan ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Da yawan labarai a tarihi maza ke nuna karfa karfa wajen amshi 'ya'ya a hannun uwa idan kaddarar rabuwa ta ratsa. Sai dai abin da mutane ba sani ba ko suke gaza tunawa, idan mu mata muka samu damar nasarar karɓa yara a hannun ubansu bisa irin wannan kaddarar, mun fi mazan hatsabibancin cusa ma yaran aƙidar ƙin uban, ko da a ce mu ne da kaifi a wajen haifar da rabuwar auren. Ya kamata ki dawo hankalinki. Daga lokacin da zuciyar Abdulmutallib ta fara raya masa tsaurin ki yayi masa yawa, to tabbas zaki rasa shi ki kuma rasa Adila. Ita ma dan za ta bi dan uwanta ko dan so da shaƙuwar da ke a tsakaninsu mai ƙarfi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.